Bawa ka ce a'a, kai za ka kashe 'ya'ya ba, a'a, a daidaita. Ɗa in ya kashe ɗa a kashe shi, mace ma in ta kashe mace za a kashe ta, bawa in ya kashe za a kashe shi, duk wanda ya kisa za a kashe shi. Sannan sai Allah ce faman ufiya lahu min akhihi shay, duk wanda aka yafe masa, aka yafe masa jinin dan uwansa, kuma aka cire masa wani abu da komai ƙarancin abin da aka yafe masa, ko ba duka ba, to kai wanda ka yafe ɗan, to ka bi shi a hankali sannu sannu. In diya ne zai biya, to a bi shi a hankali ya biya diyar, kar a matsa masa ta yadda ba zai iya ba. Kai kuma wanda aka sauke maka kisa, aka ce ka biya diya, to kuma ka kyautata. Shine wannan fattiba'un bil ma'ruf, wannan kuma ada'un ilaihi bi ihsan. Ka isar da diya ɗin nan, ka bayar da shi ta hanya mafi kyau. Allah ya ce zalika takhfifun min rabbikum, wannan sassauci ne daga Allah madaukakin sarki. To wannan shine afwa din, shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna a aikace. To ba wannan shine karan farko da mutane za su yi yunkurin su kashe Annabi ba sallallahu alaihi wa sallama, sannan Allah ya bashi dama a kansu, sai kuma ya yafe musu. Da haka wannan siffa ce daga cikin siffofin mummanai, yafiya, shine at-tajawuzu 'ani dhanbi, kamar yadda muka faɗa, kawar da kai dangane da laifin da wani zai yi maka, duk da girman laifin. Kaga a nan malam ya fara kawo mana laifi wanda yake cikin manya-manyan laifuffuka, ko kisan kai, wanda ko a hadisin alkabayar ai daga shirka zai kisan kai. Haka alqur'ani ke cewa alladhina la yad'una ma'a allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Sifan mane ba sa shirka, ba sa kisan kai. To ya kai in an yi ma kisan kai ma ana kwadaitar da kai ka yafe. Ɗabi'a ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yafiya ga waɗanda suka so su kai shi lahira. Wannan hadisin akwai fa'idodi banda wannan da dama a ciki. Abu na farko, abin da muka sha faɗa kullum ga waɗanda in muka ce a zo a yi shari'ar musulunci sai su ce ai ba mu kaɗai muke zama ba, akwai Yahudawa, akwai Nasarawa, akwai ‘yan gargajiya, ai in an ce za a yi musulunci to an danne musu ‘yancinsu. To ku sani cewa saboda haka su yadda suke gani kawai abin da ya dace shine kawai a yi secularism, a bar kowa da addininsa, kuma kada a shiga wani addini wanda shine zai jagoranci daula. There shall never be a state religion, ko? Wannan shine ɓangare ɗaya na secularism akan abin da ya shafi harkar mulki. To ɗaya daga cikin justification da masu raunin imani da munafukai cikin musulmi ke bayarwa shine wannan cewa ai ba mu kaɗai ba ne a ƙasa. To ba a taɓa yin wani zamani na musulunci wanda a garin musuluncin musulmi ne kaɗai ba ai. Wannan Madinar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ake magana, ko? To amma ga ba Yahudiya, kun ji. Ga ba Yahudiya. Ashe kenan a daular musulunci ana zama da waɗanda ba musulmi ba. Har yanzu wannan zai nuna maka batan waɗanda suke ganin cewa jihadi a wurinsu shine duk wanda ba musulmi ba to a kashe shi. Wannan ba musulunci ba ne. Musulunci bai ce dole kowa sai ya zo ya musulunci ba. Idan kowa zai musulunci, yaushe wuta za ta cika? To kuma Allah ya rantse sai ya cika wuta, sai ya cika aljanna. To saboda haka kuma haka ya halicci mutane, ya ce faminkum huwa alladhi khalaqakum, faminkum kafirun wa minkum mu'min. Da a samu kafiri a cikin ku, za a samu mu'mini. To kafiran ma su za su fiya. A zuriya annabi Adam kafirai sun fiya. Saboda haka ka ɗauka cewa ma'anar jihadi shine A gama da kowa, ya zanto gari ba kowa sai musulmi. A ba haka ne jihadi ba. Shine ma'anar litakuna kalimatullahi hiya al-ulya ba. Ma'anar kalimatullahi al-ulya ya zanto kowa zai zanto yana ƙarƙashin jagorancin musulunci ne. Daular musulunci ita ce mai jagora, kowa zai rayu a ƙarƙashinta, zai ji daɗi na rayuwa a ƙarƙashinsa, kuma za a ba shi ‘yanci na yi addininsa, za a ma kare masa zalunci ko da daga musulmi ne. Abu na uku, wannan kasancewar gaba Yahudiya kuma tana kawo wa annabi kyauta kuma ya karɓa, ya nuna kyakkyawar mu'amalar musulmi da waɗanda ba musulmi ba. A garin musulmi wadda annabi ne jagora, akwai wadda ba musulmi ba kuma suna hulɗa, kyakkyawan hulɗa da annabi da musulmi, har ta yadda za su kawo annabi kyauta kuma ya karɓa kuma ya ci. Malamai sun ijma'i ala jawazi ta'amul ma'a ghairil muslimin, ko ijma'i ne ya halatta a yi mu'amalar yau da kullum da waɗanda ba musulmi ba. To kaga ai dole a same su kafin a ce ya halatta a yi mu'amala da su, ko? Yawa. To ga duk da fa Yahudawa su ne mutane wanda suka fi kowa tsananin adawa da musulmi, alal aƙalli ka ce a cikin al'umam alkitabiyya, a cikin al'ummu da aka ba su littafi, wanda suka fi tsananin adawa da musulmi su ne Yahudawa. Wannan Allah ne ya faɗa ko? Latajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladina amanu al-yahud wal ladina ashraku. Allah ya rantse tukun, lamul qasam ne wannan. Na rantse lallai zaka samu waɗanda suka fi kowa tsananin adawa da mummunai su ne Yahudawa da mushrikai. Sun fi kowa tsananin adawa, amma duk da haka ya halatta a zauna da su a gari guda, a zauna lafiya da su. Sai in sun yi mana ta'addanci, to sai a mayar musu da ta'addancinsu a kansu, kamar yadda wannan matan ta yi ta'addanci ko ta yi attempt na ta kashe jagorar musulmi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma saboda hikima ta Annabi alaihi salatu wassalam, shi a karan kansa da ta nufi kashe shi ɗin ya ce a ƙyale ta. Ai kuna da labarin mutumin da ya zo ya samu Annabi yana kwance a gindin bishiya ko? Ya ɗauki takobansa ya tayar da shi. Ya ce, wa zai kare ka daga ni, wa zai hana ni kashe ka ya kai Muhammad? Annabi alaihi salatu wassalam cikin murmushi da nutsuwa ya ce masa Allah. Yana faɗa haka sai takobin nan ya zame, ya zare, ya faɗi a hannunsa. Sai Annabi ya ɗauka ya ce, kai kuma yau wa zai kare ni, wa zai kare ka daga ni? Sai fara yabon Annabi, sai fara yaba masa, ai kai mutumin kirki ne, ai kai ba mu san ka da kisan kai ba. Ina kuke Labid ibn al-Asam, ba Yahude da yawa Annabi tsafi? Malaika Jibril ya zo, aka karanta qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, aka warware tsafi. Aisha ta ce to aje a nemo shi, ya ce a'a, Allah ya warkar da ni. To amma idan har ta'addancin su ya kai ta'addanci, to ba za a ƙyale su su yaɗa ɓarna a cikin al'umma ba. A wannan gaba nake jawo hankalinmu bisa abin da ke faruwa yau daga ranar Asabar wancan aka fara wani abu da ake kira Tufanul Aqsa, the Aqsa Flood. Allah ya ba wa mayaƙan Falastin, musamman Kata'ibu Izzuddin al-Qassam, rundunonin Izzuddin al-Qassam a ƙarƙashin ƙungiyar Hamas, da waɗansu dai masu yaƙin neman makai ‘yanci, suka shiga ƙasar Isra'il, suka aika musu da saƙonni wadda ke nuna cewa duk yadda suke ji da ƙarfi, to Allah shi ne mai ƙarfi, Allah shi ne mai iko. Duk technology da suke ji da shi, an shiga kuma an kai musu hari ba su iya ganewa ba. Duk tsaro da suka yi tsakaninsu da Gaza, Gaza ne da Larabci, da Hausa ana cewa Gaza ko? Da zirin Gaza. Daga zirin Gaza mutanen suka fita suka shiga cikin Israel ɗin, kuma suka kai hare-hare, suka kashe waɗansu daga cikin waɗannan mafiya tsananin gaba ga musulmi ɗin, sannan suka kama sojojinsu suka kashe waɗansu. Tana iya kun bi su kun gani a kafafen yaɗa labarai, wadda suka fito suna cewa an kashe masu mutane sama da 200. A dalilin wannan suka fara ruwan bama-bamai da amfani da makamai waɗanda an haramta amfani da su a tsari da dokoki na ƙasa da ƙasa, domin su yi wato ainihin ƙare dangi wa mutanen Gaza. Daman ba yau suka fara ba, su ne akan daɗe ba a ji musu ba, amma su kullum sai sun kashe na kashewa cikin mutanen Filistin, musulmansu da kiristansu, sai sun yi wani abu na kece alfarman Almasjidul Aqsa. Wannan abu ne da suke kullum. Akwai dakarun musulmi masu kare Baitul Maqdis. Mutanen Falastin suna na auren suna yin gwargwadon abin da za su iya. To irin waɗannan Yahudawa ‘yan share wuri zauna waɗanda suka zo suka yi mulkin mallaka ma ƙasan Filistin, suka kori na kora, suka kafa daularsu a cikin ƙasan Filistin, waɗannan su ne waɗanda suke ‘yan ta'adda wadda babu bai halatta a zauna lafiya da su. Wanda zai zo gidanka ya ma ta'addanci, ya kore ka, ya ƙwace gidanka, ya zauna ya ce nashi ne, mallakarsa ne, wannan ba abokin hulɗa na zaman lafiya ba ne. Wannan wanda za ka yi iya ƙoƙarinka ne ka ga cewa ka tunkuɗe shi da duk abin da ka mallaka, wadda a dalilin haka in ya kashe ka kayi shahada. Man qutila duna nafsihi fa huwa shahid, man qutila duna malihi fa huwa shahid, man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa kamar yadda yake cikin Sahih Muslim. Duk wanda aka kashe shi wajen kare kansa yayi shahada. Duk wanda aka kashe shi don kare dukiyansa yayi shahada. Duk wanda aka kashe shi don kare mutuncinsa yayi shahada. Wannan shi yasa muke kiransu shahidai, waɗanda Yahudawa suke kashe su domin suna kare mana Baitul Maqdis. Da dama mutane ba su san mahimmancin Almasjidul Aqsa a wajen musulmi ba, sun ɗauka magana ne, matsala ce tsakanin Larabawa da Isra'iliyawa da Yahudawa, ko matsala ce tsakanin mutanen Falastin da mutanen Yahudawa. A matsala ce ta addini. Su ma Yahudan abin da ya kai su wajen, abin da suke riyawa ne cewa addinin su ne ya gaya musu. Don haka matsala ce ta addini tsantsa. To kuma wannan shine abin da mu ma ya dace, bal ya wajaba mu ɗauki abin a matsayin haka. Mu a wajenmu kare Almasjidul Aqsa wajibi ne akan dukkanin daulolin musulmi, saboda wannan masallaci da kuma wannan garin suna da mahimmanci a aƙidar musulunci. Na farko dai, kamar yadda dukkanmu muka sani, farkon alƙibla na musulmi shine Baitul Maqdis. Annabi alayhi salatu wassalam can yake fuskanta tsawon zamansa a Makka da yake sallah. Mun ba sani, ok, sai da aka yi da ya koma Madina ma Can ya dinga fuskanta har sai da wata 16 ko wata 17 yana fuskantar Baitul Maqdis. Sannan Allah ya juyar da shi zuwa ga fuskantar ɗakin Ka'aba. Qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatrah. Lallai mun ga yadda kake jujjuya fuskanka zuwa sama. Annabi yana bege ina ma da Allah zai juyar da shi zuwa ga ƙiblan babansa Annabi Ibrahim alaihi salam. Sai Allah ya amsa masa ya ce lallai za mu juyar da kai zuwa ga wata alƙibla wacce za ka fi yarda da ita. Mun mai fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka juya fuskanka ko mafuskantanka a cikin sallah ya zanto kana kallon masallaci mai alfarma.